Yana cewa saboda haka kar ka ɗauka dan kana sabon Allah ba za ka hana mutane aikata wani abin ki ba. Ko da kana saba ma Allah, ko da a ce mutum yana cikin giya sai ya ga ana aikata wani abin ki, kamar yadda al-Imam Qurtubi ya faɗa a littafin tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, furiba alaihim alladhina yata'aqawna al-qu'us, lokacin da suke shan giyan wannan lokaci farillan nan na hana abin ki bai faɗi daga kansu ba. Kaga kenan farillan yana kan kowa, kamar yadda al-Imam Qurtubi ya faɗa, Ibn Atiyya, haka nan al-Imam Al-Jassas yake faɗa, barran kana aw fajira, mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza, kuma haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana isharar da shi. Al-Imam Al-Jassas ya ba da misali da hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce kullu mun sahabbai mun tambayi Annabi, ya Rasulullah, la na'muru bil ma'ruf hatta na'mala bihi wa la nanha 'anil munkari hatta najtanibahu kullahu. Ya Rasulullah, shin ba za mu yi umarni a aikata abu mai kyau ba sai in mu muna aikatawa? Ba za mu hana aikata abin ƙi ba sai in mun nisance shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, bal murru bil ma'ruf wa in lam ta'malu bihi. Ku yi umarni a aikata alkhairi ko da ku ba ku yi, ko da ba ku yi, ku yi umarni a yi. Wanhau anil munkar wa in lam tajtanibuhu kullahu. Ku hana aikata abin ki ko da ba ku nisance shi baki ɗaya ba. Wato kenan ko da baka nisanci haram gaba ɗaya ba, ka hana aikatawa, domin ta yiwu hani in ya fito daga wajenka ya fi tasiri ga wancan mai sabon Allah. Idan aka ce kamar ka ka yi hani ga wani wanda ke sabon Allah, sai ya tunani ya ce to lallai wata abu ba shi da kyau, wanda wane ya fi mu nisa a cikin wannan abin, gashi yana cewa mu bari. Kaga kenan ya gwada cewa shi kansa ya yarda abin ba shi da kyau, kuma yana gayawa na ƙasa da shi akan abin ba shi da kyau. Idan wani bai ɗauki maganar sa ba, wani zai ɗauka. Don haka idan da a ce barayi, ƙungiyar barayi, shugaban su zai riƙa musu nasiha, ku daina fasata, to babu shakka cikin barayi na wani zai tunani, a Obama da kansa yake mana wannan wa'azi, ashe dai sata ba ta da kyau. Yau da gobe za a samu wanda zai fasata a dalilin haka. Amma idan bai faɗa musu, sai kullum yana nuna musu sata abu mai kyau ne, kaga kenan zai yi wuya waɗanda ke bin ɗin nan su gane cewa abin da suke aikatawa ba shi da kyau. Don haka yasa malamai ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi hani game da abin ƙi, bai ware musulmai da za su tsaye da wannan farillan ba. Man ra'a minkum, wanda ya gani daga cikin ku na kirki ko na banza, in dai ya ga abin ƙi to yayi ƙoƙarin kawar da shi, in ji manzon Allah. Kaga kenan hatta mai sabon Allah shi ma yayi ƙoƙarin hana wannan abin ƙi. Idan ya zama ana yin haka, babu shakka aikin laifi zai rabu cikin al'umma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da lafazinsa ba tare da ya ware waɗanda za su kai da wannan wajibi ba. A nan hadisin Anas wanda al-Imam Jassas ya kawo bayani da shi, sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ba za mu hana abin ki ba sai in mun bari, ba za mu yi umarni a aikata abu mai kyau ba sai in muna aikatawa? Manzo Allah ya ce a'a, yi umarni a aikata alkhairi ko da ba ka yin sa gaba ɗaya, ku hana aikata abin ki ko da ku bar shi gaba ɗaya ba. Hadisin yana da rauni jiddan, kamar yadda yake silsilatu da'ifa, hadisi na 2283, amma ma'anar hadisin babu shakka ta inganta, kamar yadda Albani yake faɗa a littafin Ar-Rawdul Nadir, shafi na 103, yana cewa lakin ma'anar hadis sahihun, ma'anar hadisin ya inganta, ko da baka bar aikata laifi ba, ko da baka bar aikata laifi ba, ya kamata ka hana aikata wannan laifi. Ko da ba ka aikata alkhairi baki ɗayansa, ya kamata ka yi umarni a ringa aikatawa. Saboda haka za ka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaburar da mutane akan ayyuka na alkhairi, kamar misali Abdullah bin Mas'ud yakan yi nasiha, jama'a ku yawaita yin azumi na tatawwi, amma shi baya azumin nafila. Sai wani almajirin sai ce, to kai ka fa kamala ba ka azumin nafila kuma kana cewa mu yi. Sai ce eh, saboda umarnin ku yin wajibi ne a kaina, amma azumin nafila abin da yasa ba na yin sa Yana rage min kuzari na tilawar alqur'ani. Ni ko tilawar alqur'ani muhimmancin sa yafi min azumin nafila. Wannan ya gwada cewa mu yi umarni a aikata alkhairi ko da ba ma aikatawa, mu hana mutane aikata abu mara kyau kuma ko da muna aikatawa. Wannan dalili yasa aka samu abin da ake kiransa al-hisba, wanda shi ne darasi na biyu wanda zai taho a wani mako insha Allah ta'ala ƙarƙashin wannan hadisi.